Irin abin da ya faru da Hanifa ya kuma faruwa a Katsina. Gabon ta fusata akan masu amfani da sunanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wannan duniya kullum cika take da mutane marasa imani, marasa tausayi, kuma marasa sanin ya kamata. Makamancin irin abin da ya faru da Hanifa Abubakar a jihar Kano ya kuma faruwa a jihar Katsina. Tun a ranar 12 ne ga wannan wata da muke ciki na Afrilu da misalin ƙarfe 3, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar damƙe wannan bawan Allah mai suna Abubakar Abdulaziz, ɗan shekaru 30 da haihuwa, ɗan asalin sabuwar Santa da ke ƙaramar hukumar Musawa a cikin jihar ta Katsina, wanda ake zargi mai garkuwa da mutane ne kuma ya halaka wani yaro ɗan shekara 3 har lahira. Sai dai wasu rahotanni sun ce tun ranar 23 ga watan da ya gabata ne na Maris da misalin ƙarfe 1 na dare, wanda ake zargin ya shiga gidan wani bawan Allah ne mai suna Adamu Alhassan da ke ƙauyen Bacirawa a ƙaramar hukumar Musawa da ke jihar Katsina. Wanda a lokacin mai gidan wato Adamu Alhassan yana tsaka da sharar bacci mai nauyi, inda a nan take aka yi garkuwa da ɗansa a cikin gidan mai shekaru 3 kacal a duniya, wanda tun daga lokacin aka nemi yaron sama ko ƙasa aka rasa. Sai dai mai laifin ya bar takarda a cikin gidan ɗauke da rubutu a matsayin sako zuwa ga mai gidan wato Adamu Alhassan, wanda a cikin takardar da aka karanta sai aka ga ya buƙaci mai gidan ya biya kuɗin fansa naira 800,000, har ma kuma ya rubuta lambar waya wadda idan ana so a tuntuɓe shi ita za a kira. To bayan Adamu Alhassan ya kira lambar wayar sai suka ta ciniki da mai garkuwan, wannan ya ce wancan, wancan ya ce wancan. Har daga ƙarshe dai aka tsaye da matsaya akan cewa Adamu Alhassan ɗin zai biya kuɗin fansa naira 150,000, akan cewa idan ya biya wannan kuɗin naira 150,000 to za a sako masa ɗansa mai shekaru 3. Sai dai kuma tunda aka cimma wannan matsaya sai kuma abin yake nema ya zama walawala, ma'ana sai aka taiwa mai gidan wasa da hankali, shi ba a karɓi kuɗin nasa ba sannan ba a sako masa ɗan nasa ba. To bayan rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu labarin wannan ƙulla-ƙulla da ake ƙullawa, sai ta gaggauta kai ɗauki inda ta ziyarci gidan Adamu Alhassan domin sanin yaya abin ya faru tun daga farko. To daga nan dai 'yan sandan cikin ikon Allah suka yi amfani da ƙwarewa da kuma gogewa. Daga ƙarshe suka samu suka yi wannan mai garkuwa kamun kazar kuku suka yi ram da shi, wato mai suna Abubakar Abdulaziz. Daga nan kuma ya fara gane kuransa. A yayin gudanar da bincike ba tare da bata lokaci ba, mai laifin ya amsa laifinsa. Sai dai kuma da aka tambaye shi dangane da yaron da ya garkuwa da shi, abin da ya faɗa ya karya zuciyar mutane, saboda ya ba su amsa da cewa tuntuni ya kashe yaron, bayan kuma ya karɓi wannan kuɗin fansa da aka tsaye da matsaya, wato naira 150,000. Abin kuma da ya ƙara jefa mutane cikin damuwa da ɗimuwa da tashin hankali shine mai garkuwa da mutanen ya faɗa da bakinsa cewa ya binne yaron ne da ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ba ma kashe yaron ya ba sannan ya binne shi, a'a, rami ya haƙa ya danna yaron a ciki, ya bi shi da ƙasa ya binne shi har yaron ya mutu, wa iyazu billah. Tabbas wannan mutum ya mafi Abdulmalik Tanko rashin imani, wato wanda ya kashe Hanifa, domin shi Abdulmalik shinkafar bera ya bawa Hanifan ta ci ta mutu. Daga bisani ya bawa abokinsa gawar, shi kuma ya je ya haƙa rami ya binne ta. Sannan ita kuma Hanifa a lokacin da abin ya faru da ita, rahotanni sun ce shekarunta 5 da haihuwa, shi kuma wannan yaron shekararsa 3 a duniya, wa iyazu billah. Tabbas da a ce ana ba da lambar yabo ta rashin imani da an ba wa waɗannan mutane guda biyu, wato Abdulmalik Tanko na jihar Kano da kuma Abubakar Abdulaziz na jihar Katsina. Makasan ƙananan yara kenan waɗanda babu ruwansu, ba su ma san komai ba a wannan duniya. Kuma wani abin mamaki ma, waɗannan marasa imani guda biyu suna yanayin kama da juna. Wannan shine Abubakar Abdulaziz na jihar Katsina, wannan kuma shine Abdulmalik Tanko na jihar Kano. To Allah da ya kyauta ya kare mu daga dukkan sharri, amin. A wani labarin namu kuma, Hadiza Gabon ta koka akan yadda mutane suke amfani da sunanta suna damfarar mutane. To kusan dai zan iya cewa wannan ba sabon abu ba ne yanda wasu ɓata gari suke amfani da sunan fitattu suna cutar jama'a maƙudan kuɗaɗe. An yi irin wannan ba so ɗaya ba ba so biyu ba, kuma har yanzu ana kan yi.
To wannan al'amari da ya fusata jaruma Hadiza Gabon, wanda hakan ya sa ta fito ta kora jawabi akan masu amfani da sunanta suna damfara.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Kuma yau ma na ƙara zuwa saboda mutanenmu ba mu da ganewa, ko tunani ne ya mana ƙaranci ne ko menene ba na ganewa. Yanzu kawai sai ka ga online wai ana wani abu, wai kuma an rubuta da suna na wai Opay, wai mutane suna turo min da kuɗi ina siyan musu da kaya. Ta yaya? Ni ban san Opay ɗin nan ba, ban taɓa yin shi ba, ban san yadda ake yin shi ba. Sannan kuma ni a account ɗina, even na banki na, babu Hadiza Aliyu Gabon, babu wani Gabon a jikin account ɗina. Dan Allah be careful. Wannan abin ina magana, muna magana, muna gaya wa mutane cewa it's not me. Ba zan zo social media ina roƙon kuɗi ba, ba zan zo ba. Ina da page ɗina, verified account, amma sai ku bari sai ku je ku yi magana da wa'yansu mutane, ko kuma a yi bana group, bana WhatsApp group, bani da WhatsApp group ɗin wani kasuwanci ko wani abu. Ana damfaran ku ne. Sai ka ji mutum ya ce maka ai yayi video call da kai. Akwai application da mutane suke amfani da shi a yanzu wurin damfaran mutane. Please, haba, ku yi tunani mana. Za a ɗauki hotonka ne a ɗora, sannan sai a yi magana a background. Za ku lura kuma idan kuna irin wa'annan calls ɗin, baya wuce second sun kashe, sai su nuna muku cewa a'a, babu network ko wani abu. Bana Opay, bana Opay, sannan bana group. Dan Allah jama'a ku daina. Ku masu yi, wallahi wallahi Allah ba zai bakku ba, kuma sai ya yi min sakayya tsakanina da ku. Ne me? A watan azumi ma ba ku bar mutane ba. Kana azumi kana damfarar mutane, ana tura maka da kuɗi, sai ka je ka ci, ka ce ka ci halal. Wannan wani irin masifa ne haka? Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Mutane ya kamata ku gane, ba zan zo social media ina roƙon 10,000 ko 11,000 ba. Sannan ƙarya ne duk wanda zai ƙirƙiro wani group da sunana ya ce ni ce a cikin, wallahi ƙarya yake muku. Please. Ana creating accounts, ana creating accounts on TikTok, ana yi on Instagram, mun yi reporting, mun yi reporting, ana yi a Twitter. Akwai wani da ya je ya saka sunana, sai ya dinga sa hotunan mata, ya sa hotuna na, yana downgrading mutane, yana ja mana zagi. Kuma wallahi wannan musulmai ne, ƴan uwanmu ne, Hausawa ne suke wannan abu. Sai ka je ka kwanta ka yi bacci ka yi tunani ka yi abin arziki. En kuma mu muna so mu gyara, kuma kana so shi Allah ya soka.
To idan ma dai za ku iya tunawa, har yanzu akwai rigima da tana nan a kotu, wadda wani bawan Allah ya maka Hadiza Gabon akan cewa ta cinye masa kuɗi da zummar cewa za ta aure shi. Har yanzu wannan magana bata mutu ba a kotu. Kuma a lokacin da Gabon ta halarci zaman kotun, ta faɗa cewa ba ta da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan mutumin da yake zarginta. Bata san shi ba, bata taɓa ganin sa ba, bata kuma san daga inda ya fito ba. Don haka ita bata ma san abin da yake magana a kai ba, wai ta cinye masa kuɗi. Sai dai kamar yadda muka faɗa, har yanzu alƙali bai kai ga yanke hukunci ba akan wannan rigima.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1.
A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.